To ni ma da yau zan huta ba.
Ke?
Sai zan zama da Ni ma zan huta.
To alhamdulillah. To To alhamdulillah.
Ina da ɗan biki a gidan. Akwai ƙanina da zai yi ɗaurin auren 'yarsa. To akwai mutane a gidan sun ɗan taru.
Eh, gaskiya.
Sai sa na ga zan koma karatun da ya daren na magariba za mu rinka yi. Amma sati sai kuma Litinin Allah da za mu dawo nan.
To alhamdulillah.
Akwai ɗan uzuri.
Allah ya sanya
Insha Allah. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Akwai wanda ya ba da littafin nan ko ya zo dan ko zai duba kayansa ko to bai iso ba kenan, to shikenan. Na'am. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna safiyar Talata kenan, wanda yake 16 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442, ya daidai da 1 ga watan Disamba kenan, wanda ya daidai da shekara ta 2020 daidai. Muna nan dai a cikin littafinmu na Sunan Tirmidhi, sannan muna cikin abwabu tahara. Za mu tashi babi na 57, shine babu ma ja a fil wudu'i minan naumi, babin da ya zo akan yin alwala saboda bacci. Alwala saboda bacci ma'ana kenan wato bacci yana warware alwala kenan, tunda an ce alwala saboda bacci. To shine babin zai tattauna maka, zai kawo ma hadisai, an gane, ka ji hukuncin yaya idan mutum ya bacci alwala ta warware ko kuwa yaya baccin yake. Dai tattauna ma zai kama ganganin malamai yadda maganar take. Babu ma ja a babin da ya zo fil wudu'in cikin yin alwala minan naumin saboda bacci. Haddasana Isma'il bin Musa kufiyun, mutumin Kufa ne, tana cikin Iraki a yanzu ita Kufa, an gane da kyau ko da tana cikin zaka ce duk dai gaba ɗayansu Iraki ne, da Iraki da Iran malam duk ƙasa ɗaya ce, kamar Kano da Jigawa ne, aka raba ta nan a ce Iraki, nan kuma a ce me Iran. Amma a da can kafin yanzu da cewa ake Iraki kawai, inda ka ce Iraki to ana nufin ƙasar Iran. Ina fata an gane. Yanzu da Iraƙin su suka haɗe, kamar da mun ce Kano ta da, an gane, kaga Jigawa tana ciki. Kufiyun wa Hannadun wa Muhammad bin Ubaidin al-Muharibi, duk malaman sa ne, ga su ɗaya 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 guda uku, duk gaba ɗayan su ma'ana wahidu, wai duk ma'ana ɗaya ce, duk gaba ɗayan su qalu, kowanne ya rawaito da cewa haddasana Abdussalam bin Harbin al-Mula'i an Abi Khalidin Addalani, shine sababin da isnadin ya raunana wannan Abu Khalidin ɗin nan. Gashi can Imamu ainihin wato Abu Isa, Imamu Tirmidhi zai gaya mana sunansa, sunansa Yazid bin Abdurrahmani, to da'ifi ne gaba ɗaya, kuma huffazu sun hada kan da'ifi ne, sai yasa wannan isnadin yana da rauni. Saboda haka a wannan isnadin zaka ce yana da rauni, sai dai hadisin sahihi ne kamar yadda za mu yi. Sai dai malamai sun ce a inganta shi zuwa Ibn Abbasin shi yafi inganci, ba zuwa annabi ba, kamar yadda yanzu zaka ji ya ce ma annabi, ana ganewa. Yake cewa an Abi an Qatada an Abi Aliya an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin annahu ra'a annabiyya, ya ga annabi, ya ga annabi nama yayi bacci, wa huwa sajidun, ina mai sujjada. Wannan ruwaya bata inganta ba. Ruwayar da za a kawo nan gaba ta su Sayyida Aisha, Ibn Mas'udin, Abi Huraira, ita ce ta tabbata. Dan Allah ana ganewa. Amma ruwayar Ibn Abbasin, an gane, zuwa ya ce ya ga annabi bata inganta ba. Ya ga annabi yana bacci wa huwa sajidun, yana mai sujjada, hatta gaɗa au nafaha shakkun lirrawi, har sai da annabi aka ji sautinsa yana bayyana, da muke ce mara munshari. An gane? To kaga idan kaga mutum yana munshari, ya alamar bacci ya nauyi.
An gane ko yanzu idan mutum ya kwanta, duk da cewa mutane kala-kala ne, wani yana da munshari, wani ko kaɗan baya yi, ko da baccinsa ko ya nauyi, ana ganewa. Amma lallai yayin da aka ji sauti yana fita yayin da mutum yake bacci, alama ce bacci ya nauyi. To har sai da aka ji munsharin annabi, shine ma'anar gadda, shine ma'anar nafaha. A nan wai wanne ne Ibnu Abbasin ya faɗa? Shi Abul Aliya shine wanda ya kokonto din, to sai ya kawo su haka ake. Amma a larabce ko ka ce yanzu a hausance duk ma'anarsu ɗaya, da gadda da nafaha duk ma'anarsu ɗaya. Amma wanne ne, wani lafazi ne wanda Ibn Abbas ya faɗa tun da ya kokonto sai ya kawo su. Haka malaman hadisi suke, gadda aw nafaha sun maqama, ai ce har sai da ya ji annabi ya yi munshari, amma kuma sai annabi ya miƙe yusalli, ya ci gaba da sallarsa. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, innaka qad nimta fa, na ga fa kai bacci. Tunda mutumin hadda ya munshari, ya Rasulullah, na ga fa kai bacci a cikin sallan nan. Qala, sai annabi ya ce, innal wudu'a, baka san alwala ba, la yajibu, bata wajaba, illa ala man nama, sai ga wanda ya bacci, muddaji'an, a kishin gide. Fa innahu, domin shi wanda zai baccin kenan a kishin gide, idza tadaja'a, in har ya kwanta, ya kwanta sosai, ai a gefen jikinsa na ɓangaren dama ko na hangu, shine in har ya sanya haƙarƙarinsa a ƙasa, istarhat mafasiluhu, duk gabansa sai su saki. To a nan ne kuma ya iya samun damar fitar da rihi ba tare da ya sani ba. In har ya kwanta, wato in yana zaune ba lalle ne ya tusa ba, an gane, in ma zai yi zai iya ji kenan. Wato bacci na kwanciya a kwanta sosai lakadan, wannan shine ke sabbaba tusa. Baka san haka ba? Wannan hadisi malamai gaba ɗaya sun ce munkari ne. Me ma'anar munkarin? Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya baccin nan, wanda ya tabbata kenan a Buhari da Muslimu, waɗanda Hufaz suka rawaito, da ya baccin da ya farka ga ya Rasulullah, mun ga kai bacci, sai ce ba ku san ni, an gane, ido na ne yake bacci ba, zuciyata ba ta bacci. Wannan shine wanda ya tabbata. Ai kun ga ya saba da wannan. Da Allah ana ganewa, kun ga ya saba a lafazin da wannan. Yasa suka ce wannan gaba ɗayansa munkar ne. Hadisin munkari ne a lafazin da annabi ya kwanta ya yi bacci, aka ce ya Rasulullahi ka yi bacci, sai ya ce a'a, alwala ba ta wajaba sai ga wanda ya yi bacci ya kwanta kwanciya sosai. Abin da ya tabbata waɗanda huffazu suka rawaito, da annabi ya yi bacci irin wannan, ko a sallar ko ba a sallah ba, da ya tashi, ya Rasulullahi mun ji ba ka yi bacci, ya ce ku sani, ina nan a Buhari, ku sani mu annabawa ba ma ni kadai ba, idanuwanmu ne suke bacci amma zukatunmu ba sa bacci. Saboda haka annabi ya bambanta da mu. Saboda haka shi annabi alwasa kenan garau, an gane ko? Uzurin da annabi ya bashi kenan, ya ce dan ka janna ta manshari ba da matsala ne, idan dinan mu ne mu annabawa yake bacci amma zukatunmu ba sa bacci. In ka lura lafazin wancan da wannan ya bambanta, to sai yasa wannan munkari ne, an gane. Amma akwai ruwayen da suka tabbata na cewa annaba an gan shi yana bacci a sujjada, kamar yadda za mu ji su gashi nan da yake cewa wafil babi an Aisha. Wa alaikum assalam. Wannan ba eh ai zaka ji bayanin a nan yanzu, kwantar da hankalinka. Shi dai annabi ya faɗi dalilin sa, saboda haka alwalarsa shi garau. To amma shi in mutum mu yanzu ya kwanta ya bacci har da mun shari'a, hukuncin baccin sa a shine Imamu dalilin da Imamu Tirmidhi ya kawo wannan hadisi kenan. Duk zai tattauna ma in Allah da duk zai tattauna ma yanzu yanzu nan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa Abu Khalid din can da muka ce Addalani ko Abu Khalid din can Addalani, ismuhu Yazid bin Abdurrahman, sunansa Yazid dan Abdurrahman, shine sababin da yasa wannan isnadin bai inganta ba. An gane shi munkari ne, an gane hadisin sa munkar ne, dai inda ya rawaito hadisi munkar ne, domin a wannan lafazin ko lura ya saba wa da hufazu. Qala Imam Abu Isa ya ce wa fil babu, a wannan babi ana Aisha, akwai hadisin Sayyida Aisha sahihi ne da ta ce kana Rasulullahi ya namu hatta yanfaha, haka ta ce annabi yana yin bacci har sai ya yi munshari, summa ya ƙumu fa yusalli wa la yatawaddau. Ta ce sai ya miƙe ya yi sallah, an gane, kuma ba tare da ya yi alwala ba, ba tare da ya yi alwala ba. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Sai ya tashi ya yi, ita ma ce ta a sujjadar, amma ka ji lafazin ta tambaye shi, ya Rasulullahi na ji kai bacci? Eh, ya ce a'a, ai bacci shi ita alwala ba ta warwarewa sai ga wanda ya kwanta bacci ya kishingida sosai. Ai ba ta faɗi wannan lafazin ba ko? Sai yasa sai ya zama munkari da wancan da ya faɗi wannan lafazin, kaga ya saba wa wanda Aisha ta kawo. Ana ganewa? Saboda haka wannan hadisin cewa annabi ya yi sallah a sujjada, ya ta shiyari, ya tashi kuma ya ci gaba da sallarsa, ya tabbata mala.
Daga Sayyida Aisha ya tabbata daga Ibn Mas'udin wa Ibn Mas'udin, Ibn Mas'udin ya ce nama Rasulullahi hatta nafaha thumma qama yusalli. Ibn Mas'udin ma aka ya ce annabi yayi bacci, an gane, yana ta bacci har da munshari malam, kuma ya tashi ya ci gaba da sallarsa. Wa Abi Huraira, haka na lafazin wannan hadisi, irin wannan hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, sai dai bai jingina shi zuwa annabi ba. Shi Abu Huraira ne yake cewa manista haqqan nauma wajaba alaihi alwudu'u. Kaga ba cewa i lafazin annabi ba. Abu Huraira ya ce kai duk wanda ya kwanta yayi bacci lakadan, shine manista haqqan nauma, wanda yayi bacci lakadan. Ina bacci lakadan yake? Aga ka kwanta, ko ba haka ba ne ko? To fa alaihi alwudu'u, alwala ta wajaba a gare shi. Man dahir, yanzu kana bin karatun ko? Kana ji ko? Kaga ai kaga wancan hususiyar annabi ce kamar yadda ka faɗa. Yanzu magana ta taho kenan, duk wanda ya kwanta yayi bacci lakadan, ku rinka fahimta lakadan, in an ce lakadan har ka kwanta, banda wanda ya bacci a zaune kenan, kamar yadda duk zai zo ya tattauna ma ga nan, an gane, a hadisi na gaba. Banda wanda ya bacci a zaune, banda wanda ya bacci a tsaye, an gane. In dai ka kwanta lakadan kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗa, har kana zaune ma kana baccin sai ka gotar da duwawunka ya kake shingida, duwawunka ya bar inda yake, alwala ta warware. Amma dai duwawunka yana gurin inda kake a sahun sallah ne, kai ta shirga baccinka malam, alwalarka garau. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Amma iza zalat maq'adata, idan ainihin duburarka duwawunka har ya gushe daga inda kake zaune, a wata ila ka matsa daga wajen ko ka matsa can haka sai ka kwanta kake shingida sosai, alwala ta warware. Wannan ita ce arjahul aqwali, ita ce arjahul mazahib, kamar yadda zai tattauna mana gata nan. Yanzu ka gane wannan babi ko? حدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن قتادة أنا أنس بن مالك دقى أنس بن مالك قال أنس بن مالك يتي كان أصحاب رسول الله sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun kasance yanamuna, suna bacci. Amma me zaka ce? Qu'udan, a zaune, ba bacci lakadan ba ne. Dan haka ruwaya Abu Dauda ta ce, ina fata an gane, yanamuna hatta ya khafiqa ru'usuhum, an gane, fintizari salatul isha'i ala akhirati. Mun karanta a cikin Abu Dauda. Abu Dauda ya ce kuma ita ce wannan ruwa da ta Anas, illa wata ruwa ta kan fayyace wata ruwa, sai sa ka ce ka ringa tattaro ruwayoyin dan ka fahimci hadisin. Nan kana ashabu rasulullahi yanamuna, sai ka ɗauka bacci suke lakada ko? Tunda ya ce suna yin bacci, in ka ɗauki wannan fasarar suna yin bacci sun mai ƙumuna, sannan su miƙe, fa yusalluna, su yi sallah, wala yatawadda'una, ba sa alwala. Malam da ɗan rikici ko? To amma waccan ruwaya ta Abu Dawud ya ta fassara ma wannan. Isa na sha ga muku ka'ida, kuma duk ruwaya ɗaya ce ta Anas sai dan Maluku, tattaro ruwayoyi ake, wani in bai fassara ba wata sai ta fassara mana ruwayar. An gane Abu Dauda cewa in ji Anas cewa kana ashabu Rasulullahi, sabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yanamuna, suna yin bacci, an gane, suna sauraron sallar isha'i. In sun zo sallar isha'i suna sauraron Annabi ya fito, bai fito ba, ka gane, to sukan yi bacci a zaune hatta ya khafiqa ru'usahum, har sai kansu ya lankwashe haka, irin nan haɓaka, an gane, haɓaka nan yanzu ne ma ne gemun mutum har sai ya taɓo ƙirjinsa ya yi haka, yana ta bacci kuma sai ta munshari a haka. Sannan annabi yana zuwa duk sai su miƙe su ci gaba da sallah ba wanda ya alwala. Yanzu ai ya fita ko? Ka ga karatun ya fita yanzu. Ana ganewa? Hatta ya hafaka shine nan ya namuna, ai ya namuna qu'udan, suna yin bacci ne a zaune, fintizaril isha ila akhirati, saboda sauraron sallar isha'i ta ƙarshe. Saboda haka ba wai a kwance suke baccin ba. Kaga wannan zahirin ruwa tana nuna ma in ka fassara ta ka ɗauka kamar a kwance suke baccin, yana muna ko ba haka ba ne. Daga gida kenan sun kwanta sun yi alwala sun baccin su, sannan su taso su zo, ba haka ba ne. Sun zo masallaci ne suna sauraron annabi ya fito, suna zaune sai kuma baccin ya zo. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Muslim ma ya fitar da shi, hadisi ne sahihi, ba irin wacce ruwayar ba. An gane ko? Wannan ruwaya ce dama wancan ai mun ce munkara ce, wannan ruwaya ce sahihiya. Qala abuwa, an gane, Imamu Abu Isa ya ce wa samitu Salih bana Abdullah, na ji Salihu dan Abdullah ya kula yana cewa sa'alta Abdullah bana al-Mubaraki, na tambayi Abdullahi dan Mubaraki amman nama, me hukuncin wanda ya bacci ka'idan a zaune?
Muta'ammidan da gangan. Kaje na ce ma zai rore ma duk zai kama fiqhu. Ya kama hadisin, yanzu zai rore ma fiqhun hadisin, zai kama fiqhun hadisin. Allah jikan Imam Tirmidhi. Hadisi ne, littafi ne da zai markaɗe ma hadisin, sannan ya kawo ma fiqhu, maganganun malamai da inda suka tafi da kuma rinjayen mama da wanne ya fi rinjaye. Ya ce an tambaya Abdullahi dan Mubarak amman nama, ga wanda ya zauna ya yi bacci ka'idan a zaune, mutamidan da gangan ya zauna ya yi baccin sa ma, ba ma da a zaune kawai ya kwanta ya ta baccin sa, faqala sai ya ce la wudu'a alaihi, ba da alwala in dai da gangan ya zauna ya baccin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa qad rawa hadith ibn Abbas, hadisin can na Ibn Abbas da muka faɗa ɗazu ɗazu ko, to Sa'id bin Abi Urubata ma ya rawaito shi an Qatada, daga Qatada, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qaulahu, maganarsa, amma walam yazkur fihi Abul Aliya. Ya ƙara komawa ne yana hukunta ma hadisin can na baya na Ibn Abbas, amma a cikin wacce ruwayar ba cewa yi an Qatada ta ba, an Abil Aliya. Sai ce to akwai inda aka samu Sa'id bin Aruba ya rawaito ya ce an Qatada an Ibn Abbas, ya ɗaukewa, ya ɗauke an Abil Aliya. Ya ce to shi fi inganci waccan ruwayar, an gane cewa an Qatada an Abil Aliya, sai ce kuma ra'aitun nabiya, ba ka ya ce ba ko malam munkara ce. Amma wannan ruwaya ya ce lam ya zakur fihi Abal Aliya, kuma wa lam yarfa'ahu, bai ɗaga shi ya ce annabi ba. Na fata an gane, ya tsaye da shi cewa Ibn Abbas din ne ya faru a gare shi haka, ko ba haka ba ne? Wato Abul Aliya ne yake cewa na ga Ibn Abbas yana bacci kenan, ba Ibn Abbas ne ce na ga annabi yana bacci ba. Kuna gane karatun? Wato abin ya tauro yanzu, ya tattaro, wato ruwayar da ta inganta an ga Ibn Abbas yana shirga bacci a cikin sallah, da ya farfado ya ce ana gana bacci, sai ya ce ai innal wudu, ai alwala ba ta zama wajiba. Ina fata an gane, sai me? Sai ga mutumin da ya kwanta ya bacci lakadan. Wannan a jingina shi zuwa Ibn Abbas, a ce hakan ta faru ya tabbata, kuma shi ya daidai da hadisan da makaranto ma yanzu. Dan Allah ana ganewa, sabanin wanda Ibn Abbas ya ɗaga shi zuwa annabi. Wato nan Sa'idu bin Abi Aruba sun ce suka ne, sabanin Abu Khalid Dalani shi kuma da'ifi ne. Ba yanzu muka faɗa ba ko? Shi Abu Khalid Dalani munkarul hadisi ne, shi ko Sa'idu bin Abi Aruba an Qatada sahihi ne, dan siqatun sabatun ne, ya linka wancan hadda. Ana ganewa? Saboda haka da ya ce an Qatada bai ambaci Aliya ba, sannan ya ce kurin an Ibn Abbasin ya tsaye da shi a nan, walam yarfa'ahu, ya ɗaga shi ya ce annabi ba, ya tabbata, ya inganta. Ya gama ma wannan hukunta wancan hadisi, ya ƙara tattauna ma akai. Yanzu a jingina shi zuwa Ibn Abbasin a ce mawqufi ne, ya tabbata. Amma a ɗaga shi a ce Ibn Abbasin ya ga annabi, ba ka ruwaya ta ce ba ko? Yana bacci a sujjadarsa, da ya gama ya ce ƙadanimta ya Rasulallah, ko annabi ya ce a'a, ai ita bacci sai mutumin da ya kwanta bacci lakadan sannan alwala take waje ba a kansa, wannan bai inganta ba, munkari ne, dan ba haka annabi ya ce ba. Da abin da ya tabbata cewa ai mu annabawa ne, mu mun kwanta muna bacci, idan mu ne suke bacci, zuciyar mu ba ta bacci. Wa ikhtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani. An gane, Muhammad bin Adam al-Ethiopi ya ce saɓani ne na malamai guda takwas, yadda ya kawo su a cikin littafinsa. Guda takwas malamai sun yi saɓani akan me? Fil wudu'i, akan yin alwala minan naumi, saboda bacci. Kaji ko? Kana ji na man lahir, kana biye da ni? Saboda bacci. Fara'a aktsaruhum, kaji ya kama ruwayan mafi yawan su, su yake cewa jumhurin malamai. Mafi yawan malamai sun tafi Allah ya jiba alaihi alwudu, kun ji ba? Alwala ba ta wajaba a kansa idza nama, in har yayi bacci ka'idan a zaune, au qa'iman, ko a tsaye, hatta ya nama, har sai ya kwanta, muddaji'an, a kwance, bacci lakadan. Wannan ita ce magana ta jumhurin malamai, kuma wa huwa al-haq wa huwa arjahu al-aqwal, haka Mubarakfuri ya faɗa, haka mafi yawan malamai da suka tafi akai, jumhurin malamai. In an ce jumhuru, su ne tun da kan sabon annabi, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, su suka fi yawa. An gane ko? Kuma a saɓanin guda takwas da aka yi, wannan saɓanin shi ya fi rinjaye.
An gane saɓani takwa akai. Wannan shi farin jayi cewa alwala ba ta wajaba ga mutumin da ya yi alwala yana zaune, an gane, ba ta wajaba inda har ya bacci a zaune ko a tsaye, sai dai in ya kwanta bacci lakadan, shine ya kwanta ya kishingida haka, ya sa haƙarƙarinsa a ƙasa, shikenan. Wa bihi yaqulu Sauri, wannan fatawa Imamu Sauri yana kanta, wa Ibn Mubaraki, Ibn al-Mubaraki yana kanta, wa Ahmadu, Imam Ahmad yana kanta. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce idza nama, in har ya kwanta yayi bacci, hatta guliba ala aqlihi, har aka yi rinjaye akan hankalinsa, to wajaba alaihi alwudu, alwala ta wajaba kansa. Har ba zai iya ganewa ba, ba zai iya gane komai ba. An gane da kyau ko? To a nan yana nufin ko da a zaunan ne kenan, in dai galaba ala aqlihi, baccin har ya rinjaye hankalinsa, an gane, watakila an taba shi ma, an daddokar, an daddokar, ya kasa tashi, an gane, akwai irin wannan baccin, wannan alwala ta wajaba a gare shi. Wa bihi yaqulu Ishaqu, shine ra'ayin Ishaqu ibn Rahawayhi. Wa qala ash-Shafi'i, Imam ash-Shafi'i ya ce man nama qa'idan, wanda diye bacci a zaune, fara'a ruya, har sai ya mafarki a baccin, kai yayi nisa kuwa ko, aw zalata maq'adatuhu, ko duwawunsa ya gushe daga inda yake zauna, liwasanin naumi, saboda bacci mai nauyi, fa alaihi alwudu, wajibi alwala ta wajaba kansa. Wannan shine arjahul aqwali, malamai suka ce shine arjahul aqwali kawai malam. Saboda ka mutakar kana zaune har ainihin duwawunka ya bar wajen, malam bacci ya nisa, me duwawunka ya bar wajen, wataƙila ga sai yake shingida ya haka, ko ba haka ba ne, yana kishingida ya duwawunsa ya bar gurin da yake zaune. Malam Almubarakfuri da shi da shauran malamai da dama sun ce ra'ayin nan na Imamu Shafi'i shi kansa yana da ra'ayyuka wajen guda biyu zuwa uku, amma na ƙarshen nan suka ce shine wanda magabatanmu gaba ɗaya, an gane, mafi yawan malamai suke kai. Har mutum ya yi baccin da ya kwanta yana zaune har ya bar inda yake zaunan, duwawunsa ya bar inda yake zaunan ya koma wani guri ya ƙara kishin gidewa, bacci wannan ya yi nauyi, lalle sai ya sake alwala. Amma matuƙar ya zaune duwawunsa bai bar wannan guri ba, alwalarsa tana nan. Allah ana ganewa da kyau ko? Alwalarsa tana nan. Wannan shine arjahul aqwal in ji malam. Allah madaukin sarki ya da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimci lamarin mu. Qala Shaukani, Imam Shaukani ya ce al ahadithul mutlaqa, akwai hadisai da suka zo mutlaqai cewa bacci yana warware kawai alwala. Kaga ba su ce mana da a zaune yake ba, ko a shingide yake, ko a tsaye yake, ba shine mutlaqa ba? Ai su ne mutlaqai kenan. An gane ko? Bacci kawai duk wanda ya bacci ko ya bacci kamar can kana sahabun nabi yanamuna, kaga ba su ce a kwance ba ko a wani, suka ce to ana ɗaukar su ne alal muqayyada. Waɗannan hadisai karkace za ka yi hukunci da su, sai ka ɗau waɗancan da suka ƙayyade cewa ya yi bacci a zaune, ko ya yi bacci a tsaye, ko ya yi bacci a kishingide, ko ya yi bacci ya kwanta lakadan, su za ka ringa ɗauka suna ƙayyade ma waɗancan hadisai da ka ji an ambaci cewa kawai bacci kai tsaye ya warware alwala. Lallai hadisan ba suna nufin kai tsaye ya warware alwala ba ne, bacci kai tsaye ba ya warware alwala, sai an maƙaidi. Ina fata an gane. Ƙaidi da me? Ƙaidi da cewa ya kwanta, ƙaidi da cewa a'a har ya tafiyar da hankalinsa baya iya gane abin da ya ce, ƙaidi da cewa in har yana zaune ko yana tsaye, kamar yadda yanzu Imamu Tirmidhi dai ya kakkawo mana. Da Allah kuna ganewa? To waɗannan su za su hukunta wancan bacci na cewa yanzu kai tsaye kawai ka tashi zaka bara mata ga cewa ai bacci yana warware alwala, kai kuskure. Da Allah ana ganewa? Shine abin da Imamu Shaukani yake faɗi. Kai tsaye ka ce ai bacci kawai yana warware alwala. Da Allah ana ganewa? A'a, bacci wanda ya tafiyar da hankali ya sabbaba har kana zaune ne har ka bar duwawunka daga wajen har ka kwanta sosai, shi ya warware alwala. Baccin da bai kai ka, an gane, ka tashi daga gurin da kake ba, duwawunka ya bar gurin da kake, an gane, bacci a wannan alwala tana nan. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina jinka.
Wannan mutum zai zama abun nan ɗin kansa kenan, alƙalin kansa.
Yawwa.
Sanin haka. Da kuma wanda wani zai iya gaya maka kamar ya ta ma kiran sunanka.
Ya ce fa baccin ka yi nauyi, amma tashe ka wataƙila duk baka tashi ba.
Wane, wane, wane.
Kaga galaba ala aqaluhu, ko ba haka ba ne? Ko kamar yadda Ibn al-Mubarak ya faɗa, kaga wannan na walwalarsa ta warware, ko kuma wanda kawai aka ga ya kwanta din, ka gani kai kaga arjahul aqwali kenan, duwawanka har ya bar gurin An gane da kake zaune, ruwa Imamu Shafi'i kenan, wanda malam ya ce shine maganar jamhurin malamai, an gane, in ji malamai, sai har zalat maq'adatuhu ko ba liwasanin naumi. Me ma'anar liwasanin naumi? Saboda bacci mai nauyi, baccin yayi nauyin da har ya bar wajen da yake zaune, alwala ta warware. Ana ganewa da kyau ko? Allah ya datar da mu. Babu ma ja'a fil wudu'i mimma ghayyarat an-naru, babin yin alwala sababin cin abin da wuta ta jirkita shi. Ba wai masat, akwai ruwayan mimma masatin naru, an gane, babin yin alwala sakamakon cin abin da wuta ta taba. Suka ce ba ana nufin wuta kawai in ta taba ba, gayyarat sai ta canza shi. Ka dafa abinci, abincin da wuta ta canza man launi har ya fita daga hayyacinsa, amma kawai dan wuta ta dan taba shi, amma da za a gan shi ma za a ce ai wannan wuta bata taba ba. Ba haka ake nufi da karatun ba. Masat da gayyarat yana ɗaukar ma'anar masat, yana ɗaukar ma'anar gayyarat. An dafa ya nuna ya dahu, ana ganewa da kyau ko? Ya fita daga yanayin za a ce wannan abinci duk inda aka gan shi za a ce dafaffe ne, sai ka ɗauka ka ci. Yanzu ya kawo ma hadisan in ka ci wannan abincin alwala ta warware. Zai kuma kawo ma hadisan nan gaba, zai ma babi, babin da ya share waɗannan hadisai. Saboda haka a farkon al'amari in har ka ci abinci da faffe sai ka sake alwala, inda kana da alwala, alwala ta warware. Daga ƙarshen al'amari aka soke waɗannan hadisai, aka zo da hadisan cewa in ka ci abinci alwala ka garo tana nan. An gane, in ya gama wannan babu zai kulla mana wannan babun da yake so ya nuna maka, sai ya ma haka ma. Yanzu ya fara kawo ma hadisai na farkon al'amari. To kasu ɗauke ka yanzu ka ce za ka ba da hukunci da su, sai dai kai hukunci da hadisan da za mu karanta a babun gaba nan gaba. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Duk malamai suna yin haka, su fara kawo ma farkon al'amari, an yi umarni duk mutumin da ya ci abinci da faffe ya sake alwala yana da alwala. Sannan sai gaba ya kuma ya ka soke. An kiyaye da kyau ko? Sai aka ce duk mutumin da ya ci abinci kuma kawai inda hali ya kurkure baki, in bai kurkure baki ma sallar sa garau. Amma me aka fi so? Kurkure bakinka, saboda cin abinci da kai kada ka je kana dan tantanɗe baki da dan waɗansu abubuwa da suka matsatsale haƙorinka, kana sallah kana tantanɗe baki. Dan Allah ana ganewa, kurkure bakinka sai kai sallah. Duk zai kama hadisan nan gaba. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة دقى أبي هريرة رضي الله عنه قال يتي قال رسول الله النبي صلى الله عليه وآله وسلم ياتي الوضوء الولاء lalle ne a yi ta mimma massatin naru, daga abin da wuta ta jirkita shi. Shine ɗauka wancan ma'anar, ba wai taɓawa kawai ba, kamar yadda malamai duk sun tattauna akan wannan mas'alar. Taɓawa kawai, wuta ta ɗan taɓa shi amma ba ta jirkita shi ba, ba dafa shi ta yi ba, wannan ba matsala. Alwala lallai ne a yi alwala daga abin da wuta ta dafa shi, ai daga cin abin da wuta ta taba shi. Walau min saurin, min saura aqitin, ko da ko wani ainihin yanki ne na cikui, cikui ai dafa shi ake, aqidin cikui kenan. Saurin a nan wajen kaka ɗauka na fa bujimin sa ake nufi, a'a, walau min qid'ati, qid'ata, qid'a ake nufi. Sauri nan da larabci, a yaren larabci ana nufin qid'ata aqidin, ko da ba wai ainihin wani ba cikui gaba ɗaya ka ci ba, ko da ɗan wani ɓangare ka ɗan gutsuro na cikui ka ɗan tattauna ka tattauna cikui, ai dafa shi ake yi, dafa shi ake sosai ma. An gane, nono ne na me, na raƙumi, ake ɗora shi a wuta, ai ta tafasawa, ai ta tafasawa, sai ya dahu ya yi kauri, sai a zo a baza shi, shine sai ga wannan dandan kare ɗin sai a ringa ɓalla ana ci. Malam lafiyayen abinci ne ga larabawa. Kai koda daga yanki ne na cikui kaci, in ji annabi, sai ka sake alwala. In ji Abu Huraira ya rawaito daga bakin annabi. Faƙala ya ce, faƙala lahu Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce da shi, ya Aba Huraira, ya Aba Huraira, ana tawadda'u min ad-duhni, yanzu za mu yi alwala idan mun ci mai ma, ad-duhni mai kenan. A na tawadda'u, yanzu za mu ainihin wato ya sake alwala min alhamimi in mun sha ruwan zafi. Alhamimi ruwan zafi kenan, ruwan da aka tafasa. Yanzu ruwan zafi dan mun sha shi sai mu sake alwala. Qala ya ce, fa qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, ya bana akhi, ya kai dan dan uwana, idza samita hadisan, in ka ji an gaya maka hadisi an Rasulullahi daga annabi, fala tadrib lahu masalan masalan, kakka ƙara kawo waɗansu misalai akai. Wannan daƙiƙanci ne, hanyoyi ne na yan bid'a. An gane ko? Kaga tun a zamanin sai Abu Huraira ya tsawatar da Ibn Abbas.
Ibn Abbas ya ɗau wannan karatu, shi ma ka ringa tsawatarwa da ƙarshe. Da an ce ma annabi ya ce, kar ka yadda ka ringa kawo ɗansu kuma misalai. Al'ada ce ta ɗan adam. Ba ma yanzu malam da ilimi ya nisa daga al'umma, gafala ta nisa, ganin kimata sai da na Rasulullahi ta fara yin sanyi a zukatan al'umma, ta rinka nisa a cikin zukatan al'umma. A ce annabi ya je gace, to kuma ai da malam wane ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kwaran kwatsa ce za ta sauka, bala'i ne zai saukan kana yin haka. An gane da kyau ko babu kyau. An ce ma annabi ya faɗa, kar ka yadda, to kuma yanzu shikenan kaza zami, yanzu abu kaza ya kaurin ka ce sam'an wa ta'atan, mun ji mun bi, kawai haka ake mun an ce ma magana, amma kar ka kadda ka rinka kawo tawile tawile. Malam tun tala tala ana yi. Yanzu Abu Huraira ya tsawatar da Ibn Abbas, ya tsawatar da al'umma. Ka karanta hadisan Ibn Abbas shi a karan kansa, an gane, a cikin me? A cikin muqaddama ta Ibn Majah, hadisin Ibn Majah, hadisan Ibn Majah, an gane, da ya kawo babu ittiba'us sunna, babun sunna, bin sunnar annabi. Shi ma ka yi rinka tsawatarwa da zarar an ce ma annabi ya ce, kawai ka ɗauka. Amma yanzu kana nufin hadda kaza, kamar yadda yake faɗi, kawai an ce ma abin da wuta ta taɓa, to me ne mai ba wuta ta taɓa shi ba? Ruwan zafin shayi kenan yanzu nan, ko ba haka za mu ce yanzu? Yanzu kana nufin malam sai wani ya zabga mu wannan tama hadda shayi, ya mace mai hadda shayi, ruwa ba ta taɓa shi ba. To irin wannan ne kana ganin a na tawadda'u min alhamimi, alhamimi ruwan zafi kenan, ruwa da farfashashe kenan, shayi kenan, har da shi in ka sha. Amma dai na gaya ma an soke. Amma batun Abu Hurairah ya duka matsa ce kar ka ƙara, wala tadrib lahu masalan, kar ka ƙara kawo waɗansu misalai in an ce ma annabi ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ga yanzu da ake kyala maganganun annabi a waje guda, ka ga yadda za a faɗi maganar annabi a ce ba za a bu ba, wa iyazu billahi. An gane jama'a, jama'a da buƙatar a tashi tsayin daka a ci gaba da koyar da al'umma addinin Allah, a ci gaba da koyar da annabi, a ci gaba da koyar da jama'a sanin girman annabi. Ana ganewa da kyau ko girman annabi sallallahu alaihi wasallama, a daina kwatanta shi da wani, a daina haɗa annabi da wani. An gane, ana samun masu raunin zuciya suna ganin kamar wannan mutumin kimarsa darajarsa ta fita annabi ma. Hakan ya faru yanzu ana gani, an gane, har hakan ya bayu an ɗaga shi ma ba ma darajar annabi ba, ba ma wai ya fi annabi ba, ya fi Allah ma. Wayyazu billahi. Me yasa? Ba su taso da sanin kowa ba, ba su taso da sanin kimar kowa ba, kullun kambamawa, girmamawa na wannan shehi ake yi. Ba shine sababi ba? An gane, ga kuma sharrin shaidan, ko ba haka ba ne ko? Ga sharrin gafala ta sa shikenan an taho yanzu ana ganin cewa a garin nan, a ƙasar nan fa akwai wanda ya ban labari fa ya je ƙauye, wani ƙauye a garin nan, a garin nan fa, nan garin, ba zan bari sunan garin ba, nan kusa da a nan Kano fa, local government ce. Ya ce amma shi a zatansa duk garin gaba ɗaya ne. Ya ce kuma musulmai ne, amma a bikin ya ce abin da ka ji, ya ce kwana ne da sassafe na gudu. Ya ce ba yadda ban toshe kunne na ba, amma sai ka ji mugunyar mummunar kalma wanda arana ba sa irin faɗin wannan kalmar. Me ya ko arana ba sa faɗi? Ya ce waƙoƙi ake yi ana ziga shehi, an gane ko, ana cin mutuncin Allah. Kar ka ɗauka an tafi maga an tsallake annabi ma gaba ɗaya, an tafi an gaba ɗaya Allah ake cin mutunci, ana dole masifu su sauka mala. Ya ce kuma da nishaɗinsu, kana ji, da nishaɗinsu suna rawa, suna ainihin gwatsu, suna ihu, suna nishaɗi. Jama'a shine fa irin abin da fa annabi ya faɗa a hadisin da kwana-kwana nan na jin akan mambari na faɗe shi fa, ko ba haka ba ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ainihin la yatiyanna ala ummati qaumun, ko eh an gane, yabi la yabitanna qaumun, la yabitanna qaumun ala asharin, ko wa badarin wa lahawin wa la'ibin fa yusbihu qiradatan wa khanazira. Yesu wayi gari qiradatan wa khanazira, za su kwana suna holewa, suna mutsukawa, suna iskanci kala kala mala, suna wasa, suna waye gari sai a mai da su alhanzirai, a mai da su birrai. Saboda me? Sai ya ce bisti hilalihimul maharima, saboda sun halatta haram, halatta haram, halatta haram ba babban bala'i ne. Ya kuma a kwana ana zagin Allah, ana cin mutuncin Allah. Dan ya linka zagi a ce ai Allah ya gaza, Allah ya dogara da wane, Allah ba dan wane ba da Allah bai iya komai ba. Wa iyazu billahi. Ina dama ina dan faɗe ne fa saboda ku ji fa irin mugunyan maganganun da suke fa. Yanzu arna ma mun ji suna irin wannan maganganun mala. Arna ma na wanda nake ga muku tauhidin rububiyya tuni an shige wajen. Wannan tauhidi ne na rububiyya.
Tauhidin uluhiyya aka yaƙi kafiran annabi. Annabi ya yaƙi kafiransa ne akan tauhidin rububiyya, amma su ma sun yarda da tauhidin rububiyya. Wai kafiran annabi zamanin annabi kafirai sun yarda Allah ne ya sama bai gaza ba, Allah ne ya ƙasa, Allah ne yake kashewa, Allah ne yake rayawa, Allah ne yake talautawa, Allah ne yake azurtawa. Shine fa tauhidin rububiyya. Gangariyan kafiri a zamanin annabi ya yarda da wannan tauhidin, ba sa ja. Qul man khalaqa as-samawati wal arda, ka gane, la yaqulunna Allah, haka suke cewa fa. Gaya musu dan ka kure su, waye halitta sammai bakwai ne? Waye halitta sammai kasai bakwai ne? Sai Allah. Me yasa ake kursar da su akan haka? Ba fa cewa ba su yadda ba ne, sai ya ce da su to tunda kun yadda Allah ne, ashe wanda ya yi sammai da ƙasai shi ya fi cancanta abota mar. Ana kafa hujja ne da waɗancan dan a yardan su yarda shi ya cancanta abota mar, ba waɗancan gumakan ba. Yaya wanda bai halarci sammai bakwai ba da ƙasai bakwai zo a gwaggwafe a rinka bauta masa? Da Allah ana ganewa, da fa haka annabi yake kurastar da waɗannan kafirai. Da Allah jama'a ana ganewa, dan su yarda Allah ne ya cancanta abota mara, amma ba wai ba su yarda Allah ne ya halicci sammai da ƙasai ba, sun yarda da wannan. Amma wai an wayi gari a wannan ƙasa tamu, a wannan gari namu, a wannan gari namu mala, a ce wai wasu suna da jahiltar Allah ne ya sama ya ƙasa, Allah ne yake kashewa yake rayawa, Allah ne yake talautawa yake azurtawa, wai sun jahilci wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantsa da Allah duk bala'in da ya sauka gare mu sababin wannan ne. Ku sani shirka ta linka kowane zunubi da ake a doron ƙasa. Na rantsa da Allah shirka ta fi kowanne. Allah zai iya saurara muku ya ƙyale ku idan ba ku shirka ba, amma idan kuka shirka Allah zai iya fatattaka ku gaba ɗaya. Ya fi kowane zunubi, ya fi sata, ya fi riba, ya fi mi, duk ya linka kowanne. Amma ba shi ya yaɗa ba, shi yake zukatan mutane har akan mumbari a rinka tallata shirka. Akwai bala'in da ya fi wannan? An gane, amma ba abin da ya dame mutane, shugabanni ba abin da ya dame su. An gane, a ɗebi malamai kamar da nake faɗi, ƙwararru masu tsoron Allah ko masu kuɗi su fito da kuɗinsu a shiga waɗannan ƙauyuka. A je yau ga sarkin Kano a zaune, yau ga ainihin malamai, ga shugabanni a zaune, a kirawo su a yi wa'azi gangariya, a fayyace musu Allah. Sai ga sun ɗauka dubunnai, dan mutane addinin sarki suke, addinin shugabanni suke. Mutane sun fi yin addinin shugabanni, abin da ma'ana abin da shugaba yake yi shi talakawansa suke yi, sun fi yarda da shi fiye da in ka kwana dubu kana wa'azi ba zai wani ya ɗauka ba. Sai ga nan da nan ya yi tasiri, wa'azi ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ba akwai tashin hankali wallahi, inda wani abu da yake ja mana bala'in nan ni a zato na shine. Na rantsa da Allah irin waɗannan ne, domin an yi shiru kamar an yadda. Ya Allah ka sani ba mu yadda ba, ba mu da yadda za mu ne. Allah mun barranta daga masu irin wannan zunubi, daga masu irin wannan laifi. Allah kar ka haɗe mu a cikin bala'insu. Idan ka saukar da masifa Allah kar ka haɗe mu. Allah muna son ka shiryantar da su, Allah muna son ka ganar da su, Allah muna son ka ainihin daidaita su, ka dawo da su su fahimci ainihin tauhidi gangariya, dan shine muhimmin abin da ya kamata a sanar da su. Ya Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin barin karasa. Kala ya ce wa fil babi, a wannan babi ana Abi Huraira, an Umma Habiba kai, an karɓo daga Umma Habiba, hadisin ta sahihi ne, ita ma ta rawaito shi. Wa Ummu Salama, da Ummu Salama, wa Zaid bin Sabitin, da Zaid dan Sabitin, wa Abi Talha, da Abi Talha, wa Abi Ayyuba, da Abi Ayyuba. Duk waɗannan isnadin sa yana da inganci. An gane, wa Abi Musa, Abi Musa ne ma isnadin sa bai kai ba, shine wanda yake munƙadai. Amma waɗannan sabbai guda shida banda na ainihin shidan shine Abu Musa al-Ash'ari, duk isnadin sahihi ne, gangare ne. Qala Abu Musa, Abu Isa ce qadara ba'd ahli ilmi, wasu daga mabota ilimi sun tafi akan alwudu alwala mimma gayyaratin naru, suna ba da fatawa akan haka cewa lalle mutum ya sake wala akan abin da wuta, akan cin abin da wuta ta canza shi. Dan Allah kuna ganewa? Sun tafi da kai. Me ya dogaron su wannan hadisin? Sai ya musu uzuri, wataƙila ba su ga hadisan da aka share ba, ko ba haka ba ne? Yasa ya suka tafi akan wannan hadisi. Har yau in ka leka ko in kana karatu cikin wasu littafai sai ka ji an ce malam wani ya ba da fatawa in mutum ya ci abinci sai ya sake alwala. An gane, wataƙila wannan hadisin ya dogara da shi. Shine abin da Imam Tirmidhi ya so ya gaya ma, ya ce wa akasar ahlul ilmi, amma ga ra'ayin da ya fi rinjaye, mafi yawan ahalin ilimi sabon annabi kenan da wanda suka biyo bayan su min ashabin nabi. Ai gashi nan ni ne azarbabi ko? Allah ya jikin Imam Tirmidhi. Wa kasaru ahlil ilmi, mafi yawan mabota ilimi min ashabin nabi, sabon annabi, wa tabi'ina, da tabi'ai wanda suka biyo bayan su, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, tabi'in tabi'ina kenan, Irin su Imamu Malik kenan, irin su Imamu Ahmad, su Imamu Shafi'i, malam sun tafi ala tarkil wudu'i, akan barin alwala. Mimma gayyaratin naru, daga abin da wuta ta canza ma, daga cin abin da wuta ta canza shi. Kaga shine hadisan da za mu karanto nan gaba, babin da ya taho nan gaba kenan, da Allah da zai keuro ma kenan, cewa wannan hadisai na babun nan da kaji daga sabon annaba akalla wajen bakwai kenan, har da Abu Huraira ko an share su, mansukhai ne da hadisin da zai biyo da hadisan da za su biyo a babi na gaba. Gashi nan, babu ma ja a fi tarkul wudu'i mimma gayyaratin naru. Allah ya ji kan Abu Isa. Mu yi su koma tsaya nan saboda akwai dan na ga lokaci ya to ya kure ko. To in Allah ya kaddara mana mun dora nan gaba. Ina da dan wani uzuri da Allah, ga kati na zo da shi na ɗaurin auren yar kanina za a yi wannan juma'a din. Kanina ne, an gane, wanda za a ɗaura wa yarsa aure, babbar yarsa kenan, ranar juma'a nan a masallacin biyu kenan na nan biyu ke old site. A nan za a yi ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2 daidai suke tada sallah dai. To a nan za a ɗaura auren. Da haka ina gayyata, ga kati nan na zo da shi a rarraba al'umma, wanda ya sami iko in ya zo shi kenan, in bai ka sami iko ba kai mana addu'a, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Dan haka nakan dan nemi uzuri, karatunmu na asuba za mu dan takaita yi sai Litinin mai zuwa, amma wanda muke yi bayan magariba zuwa isha idan za mu ci gaba da yi, ma'ana ranar juma'a, na fatan an gane da kyau ko, wanda muke yi a can da kuma ainihin wato juma'a na safe da muke yi a can wajen, shi ma za mu yi. An kiyaye da kyau ko, shi ma za mu yi. A nan ne nake da ɗan uzuri na ce ba za mu yi ba. Allah ana gane da kyau ko. Gobe kenan wace rana? Laraba, Alhamis kenan, a yi mun afuwa, sai Litinin mai zuwa insha Allah za mu ɗora ainihin karatu da muka saba yi a nan wajen. Amma da gobe da jibi a yi mun afuwa, amma wanda muke yi wato a amalul qulubi kenan ko, na ranar juma'a a can, in Allah yadda za mu yi. Wanda muke yi na bayan magarba a nan juma'a da bayan magarba da muka fara yin adabu zufafi Asabar kenan a masallacinmu na juma'a, jama'an Allah da za mu ci gaba da yi. Kurun kwana biyun nan ne yanzu, gobe da jibi. Na fata an gane, saboda yanayin gidan nawa akwai baki da yawa. Na fata an gane, sai yasa na ce ai mun dan uzuri. In Allah ya yarda, sai idan Allah ya kai mu Litinin kenan, nan za mu dora. An kiyaye na Sunan Tirmizi kenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Allah in Allah da ya mu dora wannan babi, dan akwai dan buƙatar bayanai sosai a ciki, yasa na ce mu takaita a nan din. Malam, ina jinka.
Akaram kallahu, karatuttuka yanzu da ake ta yi malamai an cunkushe su sosai.
Da kake cewa?
An cunkushe karatuttuka ba malamai da muke da su.
Tarurruka, karatuttuka. To ina jinka, to ina jinka, ina jinka.
Da yanzu akwai abun ban mamaki wallahi, akwai gari nan da kana tsallaka wannan Janguza ɗin nan bai fi kilomita 4 ko 5 ba. Na shiga garin har da dagacin muka zauna muka yi magana da shi. Irin yadda samarin gurin abin zai baka mamaki, sai yanzu kuma a haka suke zaka ga suna aikin sai aikin noma su yi, saboda noma na je nake a gurin. Na ga samarin nan gaba ɗaya ana tashi kowa ya je wanka irin ƙarfe 5 sai dai su zo su zauna nan. Sai nake ce musu to yallaɓai wayannan akwai karatu da suke, ya ce ai abin da yake damunsa kenan. Gaba ɗayan suka gama sai dai su fito wannan dandalin su zo su zauna. Sai na ga garin gaba ɗaya daga nan bai fi kilomita.
Bari in takaita ma kan jina ko abin da yake faruwa, kamar yadda ka ce, Ubangiji subhanahu wataala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da yake faruwa kamar magana da na faɗa ne ɗazu, idan ka yi nazari, da na ce da buƙatuwar shugabanni da masu kuɗi, ko ba haka ba ne, ko su zo su dafa a yi wannan aiki. Abin da yake faruwa yanzu, ni kaɗai idan na ce zan shiga garin nan ba zai yiwu ba. In je in ce zan kafa makaranta, an gane ko, ba zai yiwu ba. Na ɗaya zan samu matsala, ba za su karɓe ni ba ma, ka gane, kai tsaye fiye da ɗan garin, an gane ko. Na biyu watakila ma in ci duka, na fata an gane, a fatattako ne. Na uku, ka gane ko, ina ba ni da yanayi, an gane, na yadda zan ɗau nauyin inda zan je in yi, an gane, sai an yi kama kama. Baka na ce ma shugabanni da masu kuɗi ba, an gane. A takaicen takaicewa yau da masu kuɗi, ka gane, da shugabanni za su dafa ɗin, wallahi cikin takaitaccen lokaci za ga an fahimtar da su addinin Allah. Akwai malamai wayayyu, amma me isa ba sa zuwa? Suka takaita ga abin da suke da iko za su yi. Waɗannan ƙauyuka muna nan da su da yawa, amma yau gwamnati ba ta shagala da damuwa al'ummar musulmai su fahimci addini ba. Ba ruwanta, abin da ya dame ta kawai gashi nan dai. Na fata an gane da kyau ko. Masu kuɗin ba su damu ba su ma a karan kansu, in za su yi mitin suna da ƙarfi, don masu kuɗi suna da ƙarfi, su ce to yau bari mu ma yadda muka fahimci addinin nan, yau mu kyala binni a shiga ƙauyuka, ga gudunmuwar da za mu bayar, shi ma za a dace, domin masu kuɗi suna da ikon su tirsasa gwamnati.
Kuma su ja hankalinta. Wannan ita ce kaɗai matsalar da kake ganin ni yanzu ba zan iya zuwa ba. Dalili na, malam, ina da nauyin da ba zan iya ba, ba ni da wadatar da akaran kaina za ni. An gane, akwai inda muka shirya Gumel. Yanzu akwai wani bawan Allah, ɗalibin karatu na ne nan, yana zuwa karatun nan namu a Gumel yake, limami ne a Gumel, a wani ƙauye. An ka gane da kyau ko? To ya ɗan gayyace ni, ina son zan je in masa sati. Ya ce ina son za mu je garin nan in sati, ya ce ina son in ba su sati in je in koya musu karatu da kuma wayar da su kansu malaman na irin ƙauyuka, suna buƙatar a rinka ba su samina, a rinka ba su karatu na musamman. An gane, za su ƙara ɗora su gaba da wayar da kan 'yan garinsu irin wannan da zaburarwa da shauransu, saboda karatun nasu nauyi ya musu yawa a garin, ba za su ta wani su nemi karatu ba. An gane, amma in aka je aka zauna sati guda sai akwai musu wasu karatuka masu yawan gaske. Na ce zan bashi, har yanzu yanayi ya kasa, yanayi ya sa ba za a yi haka din ba, ya gagara. Irin wannan malam shi ne dalili yasa ka je tun a farko ka je nema wancan magana. Ni a yanzu ina ganin daidai gwargwado muna sauke nauyin mu. An gane, amma wannan abu da kake faɗe, wallahi da dama kowa yana wannan nazarin, amma me zai sa ba zai iya ba? Sai an samu abu biyu. Na gaya ma sai hukuma ta shiga, sai masu kuɗi sun shiga. Yanzu yanzu nan sai ga duk garin nan, Sardauna ba da kansa ya ringa shiga ƙauyukan ba yana yau. Eh, Allah ya ji kansa, kamar yadda muka yi labari da dama sun musulunta ko a nan kudu ya da musuluntar da mutane da yawa. Tasirin shugabanci, ka fahimce ni, da kansa. Yanzu da shugabanninmu sun iya wannan ƙoƙarin, wallahi da arnan kudu ma tunan mun musuluntar da su, tun an gama da su. Ka gane da kyau ko? Yadda yanzu kaga kafirai suke narka kuɗi, an gane, kishiyoyinmu suke narka kuɗi, suke shiga ƙauyukan, abin sai ya baka takaici yadda za ka ga ƙauye guda ya koma kiristoci.
Yanzu har da 'yan shi'a yadda suke shi.
Yadda yan shi'a suke shiga, sai ya ba abin sai ya baka mamaki. Amma alhamdulillah ahli sunna suna yi, domin suna shiga irin waɗannan ƙauyukan, ana samun malamai ahlus sunna daidai gwargwado a ƙungiyance da menene, za ga suna shiga daidai gwargwado. Duk da cewa da gwamnatin ta dafa, da yanzu nake gaya ma duk an ci su da yaƙi, duk an haɗa. Ni da tunani na wannan shine sababi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka shiryantar da ƴan uwanmu da ba su gane addini ba, Allah ka fahimtar da su addini, Allah ka ganar da su. Ya Ubangiji, akwai matsala da ta bujiro mana, takura mana, kidnapping da ake mana, karkashe da ake. Allah, Allah babu tausayi, babu jin kai irin wannan kisa. Allah kai ainihin kishi kan wannan lamari. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne mai tausayi, kai ne mai jin kai, kai ka halicci bayinka. Allah kana kallo ya Ubangiji na, Allah kana kallo ya Ubangiji. A Najeriya mun wulaƙanta, a Najeriya muna kaskanta. Allah, ba wanda aka fi cin mutunci, a ci zarafinsu, a karkashe su, irin bayinka muminai, irin mu 'yan arewa. Allah ba mu da gata, Allah ba mu da gata sai gatanka. Allah ba mu da gata sai gatanka. Allah ka gaggauta ka mana ɗauki, Allah ka gaggauta ka mana ɗauki, Allah ka gaggauta ka mana ɗauki. Allah ba mu da yadda za mu. Allah rauna na nemo ta kowane ɓangare. Allah, Allah ta kowane ɓangare ka kama na ɗauki. Allah na gaggawa muke buƙata, gaggawa siffan mu ce Allah, ba suka ba siffar ka bace Allah. Anta karimun, anta ganiyun, anta rahimun, anta al-ganiyyu zur rahama, anta al-ganiyyu zur rahama, anta al-ganiyyu zur rahama. Allahumma akfina sharral asharari وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. رب اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل، ومنزل التوراة والإنجيل، ومنزل التوراة والإنجيل، أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.